أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, a wannan masallaci na Laraba ko? Yau 30 ga wata ne ko? Yau 30 ga wata, wadda automatically gobe zai zama 1 ga watan Jumada al'ula, wadda hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 11 miladiya 2023. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab da ke nan unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Yau za mu fara sabon darasin littafinmu na babban malaminmu Hafiz bin Ahmad bin Ali al-Hakami, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da aka yi a ƙasar Saudi Arabiya, wadda littafinmu da za mu karanta shine littafin A'lamus Sunna al-Manthura li'tiqadi at-Ta'ifati an-Najiya, wanda malamin ya yi rubutu akan tauhidi, wanda ya tsara shi a bisa tsarin su'al wa jawab. Amma kafin nan za mu karanta ɗan takaitaccen tarihin Hafiz. Shi Hafiz ɗin nan ba title ba ne na malaman hadisi. Kun san akwai Alhafiz, ko akan ce Alhafiz. Da an ce Alhafiz, galibi hankali na tafiya zuwa ga Ibn Hajar al-Asqalani mai Bulughul Maram, wanda ya yi sharhin Sahih Bukhari, ya sa wa littafin Fathul Bari. To shi wannan Hafiz ɗin ba na title ba ne, a'a, sunan yankansa ne da babansa ya sa masa Hafiz. Ina fata kun fahimta, Hafiz, Hafiz. Ya wanda kuke cewa Hafizu, a ba Hausa, ka san shi ba haushi, duk abin da harshen shi bai iya faɗa ba kawai sai ya lankwasa shi. Dole gyaɗa ta yi mai ko ta sha matsan tsiya. To na raba takardu kamar yadda na gaya muku, ni ba Alhaji Ibrahim ba ne, ko Alhaji Zakari, ko Alhaji Sani, ko Alhaji Mustapha, su ne 'yan kasuwa, a wannan ustazi ne. Da haka na buga iya kuɗi na, wanda ike so sai ya karɓa ya je taswirinsa. Da haka ake tara ilimi. A Sheikh Hafiz bin Ahmad Hakami ya ce huwa Sheikhul Allama Hafiz bin Ahmad bin Ali Al-Hakami, ahadu ulama'il mamlakata al-arabiyyah as-saudiyya as-salafiyyin. Cikakken sunansa kenan, a Sheikhul Allama, babban malamin addini wanda ake kira da suna Hafiz dan Ahmad dan Ali Al-Hakami, ahadu ulama'il mamlaka al-arabiyyah as-saudiyya, ɗaya daga cikin malamai da aka yi a ƙasar Saudiya, as-salafiyyin, 'yan mazan jiya, masu kwaikwayon 'yan mazan jiya, magabata na ƙwarai, sahabbai da ɗalibansu. Wa huwa alamun min adi a'lami Mantiqa Tihama. Shi Malam Hafiz wato wani sananne ne daga cikin sanannu na wannan yanki na Tihama da ke ƙasar Saudiya. ولد الشيخ ل24 ليلة خلت من شهر رمضان المبارك. An haifi wannan babban malamin namu bayan shuɗewan kwanaki 24 ga watan Ramadan a shekara ta 1344. Shekara ta 1342. Ta yau shekarar shi nawa kenan baya duniya? Mana shekara ta 1445. Shi kuma an haife shi shekara ta 1342. Ku buga mana lissafi. Na? 100 da wani abu da uku. Rabansa da haihuwarsa da rayuwarsa, za mu ji shekara nawa ya a duniya. Bi ƙaryati Assalam. An haife shi a wani ƙauye da ake kira Assalam, attabi'a li madinati Al-Madaya, wanda wannan ƙauyen Assalam tana ƙarƙashin gundumar wani gari ne da ake kira Al-Madaya, wadda ita Al-Madaya ɗin alwaqi'a fil junubi sharqi, tana kudu maso gabas min madinati Jazan, daga birnin Jazan, hadira al-mantiqa, headquarter wannan yankin. Wa nasha'a Hafizu fi kanafi walidayhi. Malam Hafiz ya taso ne cikin kulawar mahaifansa biyu, uwa mahaifinsa da mahaifiyarsa. Nash'atan salihatan tayyiba, tasowa mai kyau mai albarka. Mana ya sami iyaye, ya yi kyakkyawan tofo. Tarabba fiha ala al'afafi wa tahara wa husnul khuluq. Ya tarbiyyantu a cikin wannan gari nasu inda aka haife shi, an mai tarbiya akan kamewa. Yaro ne kamamme, ba kwaɗayayye ba, ba ɗan kuka ba mai jawo uwarsa jifa. Wa tahara, da tsarki, tsarki na zuciya, tsarki na tufafi, wa husnul khuluq, da kuma kyakkyawan hali, yana da kyawawan ɗabi'u. Wa kana qablu bulughihi yaqumu bi ra'i ghanami walidayhi. Kafin ya kai shekarun balagansa ya kasance yana wa iyayensa biyu kiwon 'yan awakansu. Mahaifiyarsa tana da 'yan awaki, babansa ma na da 'yan awaki wanda aka haɗa, to shi yake kaɗa su ya je kiwo. Allati kanat ahammu tharwati ladaihim anidhaka, wanda wannan ita ce dukiya, shine tharwa, dukiya mafi mahimmanci a wurinsa a wannan lokaci, jaryan ala adatil mujtami'i fi dhalika alwaqt, wato a bisa al'adar da ta gudana a wannan environment na wannan yanki. Daman Balarabe makiyayi ne, ya saba da kiwo, don haka gidansa akwai ƙasa ƙananan busashe wanda na babansa ne da mamansa, yakan kaɗa su ya je musu kiwo. Wannan yana yi tun kafin ya kai ga balaga. Wato kaga darasin da iyaye kamata su koya, shi yaro kaman farin takarda ne, abin da ka ɗiga a kai shi zai fito. Idan ka tarbiyyantar da shi, ka ba shi kulawa, da izinin Allah sai Allah ya taimake ka a kansa. In ka sake shi, to sai duniya su yi masa tarbiyya. Wa indama balagha min al'umur 7 sanawat, a lokacin da Malam Hafiz ya kai shekara 7 da rayuwa, adkhalahu waliduhu madarasa, mahaifinsa sai ya kai shi makaranta li ta'limil Qur'anil Karim, domin ya koyi karatun Alqur'ani mai girma, bi qaryati Aljada, a wannan ƙauye na Jada. Wa kana aya fi dhaka'i Wa sur'atil hifzi wal fahm. Wato wannan yaron aya ce, wannan yaron alama ce. In ka ji an ce aya, wato kaman yadda Bahaushe in zai yabo ce dan bala'i. Eh, wannan yaron aya ne wajen ƙwaƙwalwa. Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, wa sur'atul hifz, da saurin haddace abu, da an faɗa zai haddace. Shi yasa duk yaron da ya tashi a gidan da ake sa disco, ake sa kiɗe-kiɗe, ake sa Indiyan Kano da na Inyamurai da na Turawa, to ina tabbatar maka haddasa ba za ta taɓa zama ingantacciyar hadda ba. Duk yaro da ya zamana yana cakuɗeɗeniya da kowace irin yara, to da wuya ba su yi masa illa ba. To wannan ya samu kulawan iyayensa, don haka tun yana ɗan shekara 7 aka kai shi makarantar Alƙur'ani. Wadda abin mamaki, mu a gurarenmu ɗan shekara 7 ina ake kai shi tsakaninku da Allah? Naziri. Eh, ya ji turanci. Eh, zai iya A B C D, ba yaren uban shi ba, ba yaren uwarsa ba, ba yaren kakanninsa ba, amma ba za a iya kai shi inda za a koya masa alifun ba'un ya buɗe baki da Alƙur'ani ba. Shi sa Allah ya jarabce mu da yawan ƴaƴanmu, gashi sai hidima muke musu, ba sa gane komai. Mu haɗa su da nani, ta nane ƙwaƙwalwar, ta nane tarbiyyar, kawai dan jaraban wai ana so su yi turanci, saboda ilimi ne da ake samun aikin gwamnati, ilimi ne da ake yin gwamna da shi ko ake yin kwamishina da shi. To duk girman da zaka yi, in baka san Allah ba, ai kayi asara. Shi yasa ire-iren 'yan siyasan nan da suke wulakantar da mu, suke mana azaba, inda a ce tasowansu sun tashi da addini da ilimi na zamani, wallahi za a samu sauƙi, saboda wannan ilimin zai dinga yi musu fada, zai dinga tsawata musu, zai dinga haskaka musu. To amma kawai an je an bashi abu a dungu. Allah ya kare mu. Falaqad khatama alqur'ana wa umruhu lam yatajawaz الثانية عشر بعد. Malam Hafiz ya haddace Alƙur'ani mai girma a daidai lokacin da shekarunsa ba su wuce shekara 12 ba, bai wuce shekara 12 ba. Wa kadhalika ta'allama al-khat, daga nan ya koyi rubutu. Wa ahsana al-kitaba منذ as-sighar, kuma ya iya rubutu mai kyau tun yana ƙuruciyarsa, yana yaransa. Wa fi matla'i sana, a ainihin wato farko-farkon shekara ta 1358, qadima Shaykhu al-Muslih Abdullah ibn Muhammad al-Qar'awi ila Tihama. A farko-farkon wannan shekara ta 1358, sai wannan babban malami da ake kira al-Muslih ibn Abdullah ibn Muhammad al-Qar'awi qadima, sai ya zo garin shi Malam Hafiz. Fatayassara lahu an yastafida min durusi hadha al-alim an-Nihrir. An-Nihrir, kaka ce an-Nahrir, an-Nihrir. Wannan ya ba shi Malam Hafiz dama an yastafida, ya fa'idantu, ya sami ilimi, min durusi hadha al-alim, daga darussan da wannan babban bakon malami yake gabatarwa a garinsu, an-Nihrir, haziki ƙwararre gogagge shine an-Nihrir. Wa inda ma tuwfiya waliduhu, ana nan ana nan rai halinsa, mahaifin Hafiz Allah ya karɓi rayuwarsa. To bayan babansa ya rasu, fatafarraga lidirasa wa tahsil, sai Malam Hafiz ya ainihin shagaltu wajen karatu da tara ilimi da haddace ilimi. Kai ƙarshe ma ya bar gidansu, wantaqala ila shaykhihi, sai ya ciratu daga gidansu ya koma gidan malamin. Wala zamahu mulazamatan da'ima, ya lazimci malamin nan lazimta na dindindin.
24 hours ana tare. Ya qara'u alaihi wa yastafidu min, yana karanta mai abin da ya koya kuma yana ƙara samun fa'idoji daga malamin. Wa makatha yatlubul ilm ala shaykhihi jalil, nan ya zauna ya ci gaba da ɗiban ilimi a wurin babban malaminsa. Wa ya'malu ala tasilihi, yana ta ƙoƙarin tattara abin da ya tara na ilimi. Wa yaqtani al-kutuba al-qayyima, yana ta ƙoƙarin mallakan littattafai masu daraja, wan nadira, da littattafai waɗanda suke ma masu wahalan samu. Wa yastaw'ibuha qira'atan wa fahman, yana ta ƙoƙarin karantawa ya haddace ta hanyar ya karanta kuma ya fahimci abin da littafi ya ƙunsa. At-tasniful mubakkir, ya fara wallafa littafi tun a ƙuruciyarsa, shine at-tasnif al-mubakkir, ya fara rubuta littafi tun a ƙuruciyar rayuwarsa. Wa indama balagha at-tasi'a ashara min umrihi, bayan da ya kai shekara 19 a rayuwarsa, talaba minhu shaykhuhu an yu'allifa kitaban fi tauhidillah. Sai wannan babban malamin nan nashi mai suna Malam Muslih ya buƙaci Malam Hafiz ya rubuta wani littafi game da tauhidin Allah, yashtamilu ala aqidati salafi salih, wanda wannan littafin zai ƙunshi aqidu na magabata na ƙwarai. Sannan wa yakunu nazman, yayi shi ta tsarin waƙe, liyashula hifdhuhu, dan haddace shi ya zama yana da sauƙi, min qibali tullab, ba min qabali ba, min qibali at-tullab, daga gurin su ɗalibai. Fasannafa manzumatahu, shine sai ya wallafa wannan manzubar tasa mai suna Sullamul Wusul ila ilmil usul. Sullamu al-wusul ma'ana tsanin isa, tsani ne wanda in ka tattaka zai kai ka ila ilmil usul, zuwa ga ilimi na tushe, shine ilimin sanin Allah. Dan duk ilimin da ka tara in baka san Allah ba to ya zama aikin baban giwa. Wannan dan littafi da malam ya rubuta, walaqat hadhihi almanzuma istihsana shaykhihi wal ulama almu'asirin la, wato ta gamu da so da burgewa da jan hankali daga malamin nan nasa da ya sashe rubutun, har ma da malaman da suke rayuwa a wannan zamanin nashi. Thumma taba'a tasanifihi ba'da zalik, to wannan sai zama ya buɗe mai ƙofa. Taba'a, sai ya ci gaba da wallafa wallafansa, fa'allafa fil fiqhi wa usulihi, ya wallafa littafi akan fikihu da usulul fiqhi, wa fi tauhid, yayi rubutu akan tauhidi, wa fi siratin nabawiyya, yayi rubutu akan tarihin annabi, wa fi mustalahil hadith, yayi rubutu akan kanikancin hadisi, wa fil fara'id, yayi rubutu akan raban gado, wa fil adabil ilmiyya, yayi rubutu akan ladubba na ilimi da neman ilimi, tun daga ya ake neman ilimi, ya ɗalibin ilimi ya kamata yi, ya kaza ya kaza, wa ghairi zalik, da ma wasu littattafai wanda ba wannan ba, nazman wa nasaran, yayi su a waƙe, yayi su a zube, rubutun zube. Kun san rubutun zube? Ha? Me zube? Me zube? Nasar. Yanzu wannan takardar da ba zube ba ne, shi ake kira nasar. Ya rubuta shi kamar yadda wannan littafin nasar, an gane ko? Yawa, yadda kuma ake rubuta waƙa, ake rubuta shi akan ma'aunansa da sauransu, sai a kira shi nazar. Laqad kana rahimahullah shadidul fahm. Allah ya ji kamalan Hafiz mutum ne mai tsananin fahimta, sari'ul hifz lima yaqra, mai saurin haddace abin da ya karanta ne. Kai wa kana zumala'uhul kibar, manya-manyan abokanansa waɗanda sun ɗaran mai ma a shekaru, yuraji'unahu fi kulli ma yushkilu alaihim, sukan dawo wurinsa su tuntube shi in abu ya rikice musu, sai a ce ku je wurin Hafiz. Kaga wanda ya nuna ba mai hasada.
Yawa, ba hasada irin yadda akan samu baƙin ciki daga abokanan karatu. Idan Allah ya maka baiwa na fahimta, to sai wani kawai ya ɗauki gaba da kai haka kawai. Ya ce, kai waye, yaushe ka fara karatun? Ai na riga ka shiga makaranta, ai ni ne monitor, ni ne kaza. To manya-manyan abokanan karatunsa da waɗanda suke gaba da shi, in abu ya rikice musu, sukan dawo su tuntuɓe shi kuma ya warware musu. Wa ayyanahu shaykhuhu fi sana. Ana nan, ana nan, tafiya ta yi tafiya, Malam Hafiz ya tara ilimi, sai malaminsa ya ayyana shi a shekara ta 1363 mudiran li madarasati Samita, ya zama principal ko ya zama headmaster, ko headmaster ake cewa, ni dai haka take jawo sake cewa headmaster, ya zama headmaster ta makarantar Samita as-Salafiyya, wa mushrifan ala madaris al-qura, kuma ya zama mai sa ido, ya zama supervisor akan makarantun wannan ƙauyen almujawira, waɗanda ƙauyukan da ke makotaka da garin. A shekara ta 1373 iftatahat Wizaratul Ma'arif as-Saudiyya madrasatan thanawiyya. Sai ma'aikatar ilimi, shine wizara, Ministry of Education ta Saudiya, sai ta buɗe makarantar sakandare, wanda kuke kira sakandare ko? Ya ta buɗe sakandare bi Jazan, a garin Jazan. Fa'ayyana shaikhu Hafiza awwala mudirin laha. Sai Malam Muslih ya nada Hafiz a matsayin wato shine farkon jagora, shugaba, principal na wannan makarantar. Thumma افتتح معهد العلمي تابع للإدارة العامة للكليات والمعاهد العلمية بمدينة سامطة. Ana nan kuma thumma iftutiha, sai aka sake buɗe ma'ahad ilmi, wato jiniya wadda take ƙarƙashin wannan ministry a wannan gari na Samita, shekara ta 1374. Fa uyyina shaykhu Hafiz mudiran lahu. Nan ma wannan makarantar aka sake nada Malam Hafiz ya zama jagora. Faqama bi amalihi khayra qiyam, ya ko tsaye da aikinsa da ya kamata da mafi cikan aiki da mafi alkhairin tsayawa. Qudwatun saliha, wannan bawan Allah wato kyakkyawan abun koyi ne. Wa misalun yuhtaza, kuma wani abun misali ne na washi. Kun san washi ai? Me washi? To wai ina so a gaya mun me washi da Hausa, da Hausa. Na? Koɗa shi. Koɗa daban, washi daban.
Abu bayyana shi wala yake.
A wai ni abin da na so, na ga kuwa wasa ne, in an ce washi, me washi? Ba wai ka gaya min ma'anan kalman ba, a'a, da Hausa me washi? Eh?
Wannan harshen da muke.
Kana fassara min kalman ne, ni ba kana bani ma'anan kalman ne, ni fassaran kalman nake so. Ka ce harshen da zigi, har yanzu kana faɗan ma'ananta ne. Na? Yawwa, washi shine washi. Akan wasa me? Wuka. Akan wasa me?
Hadda.
Adda. Akan wasa me?
Akan wasa hadda.
To, ina?
Akan wasa hadda.
Ya za a wasa hadda kai kuma? Kana so ka bani ma'anansa ne. To, wai ni ina so mu fahimci ma'anan washi din ne. To, in ka ji an ce yuhtaza, shi ne kamar wato wani misali ne wanda idan ana so a koɗa abu, a ziga abu, a kambaba abu, a kai shi wani matsayi wanda kowa zai dinga kwaɗayin ina ma ni ne shi. To, wannan malamin ya kai wannan matsayi. Kana shaykhu mithalan yuhtaza li kulli talibi ilmin.
Wato malam wani kyakkyawan misali ne ga duk wani ɗalibin ilimi da za a yi mai washi da shi. Yuridu tahsila wal ilmin nafi, duk ɗalibin da yake son samun ilimi mai amfani. Sannan wa misalan li kulli alimin jalil, kuma wannan bawan Allah kyakkyawan abin misali ne ga duk wani malami mai girma. Mutawadi, mutum ne mai ƙasƙanta kansa, mai ƙanƙanta kansa. Wannan shine ɗabi'an malamin Allah. Malamin Allah baya cika baki. Malamin Allah baya ce na fi kowa. Malamin Allah baya fitowa ya ce wani jahili, wani wawa ne, wani kaza ne. A'a, malamin Allah baya haka. Ina fata kun fahimta. Yuhibbu muhibbun li talamizihi, kuma mutum ne wanda yake ƙaunan ɗalibansa, wa zumala'ihi, da ainihin abokanansa, kulla khairin wa sala, yana son duk wani alkhairi, duk wani abin ci gaba, to yana son shiga ɗalibansa da abokanan karatunsa. Wa kana rahimahullah ala janibin kabirin min alwar'i wal ƙarami wal iffa wat taqwa. Banda wannan kuma malam Allah ya ajiye shi a wani babban ɓangare na tsantseni da taka tsantsan da karamci da kamewa da ƙoƙarin kwatantawa wajen bin dokan Allah. Ƙawiyul iman, mutum ne mai ƙarfin imani. Shadidu tamassuk, mai tsananin riƙo ne da umarnin Allah da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sada'an bil haqq, mutum ne mai tsage gaskiya, ko ta maka daɗi ko ka ta maka daɗi. In ta maka daɗi ya dace ne ka ji daɗi, amma ba an faɗa ba ne dan ka ji daɗi. In ka ji haushi ba an faɗa ba ne dan ka ji haushi, ya dace ne za ka ji haushi tunda ba ka son gaskiya. Saboda ka san a tsarin rayuwa duk mutumin da bai son gaskiya to yana faɗa da ita. Duk mutumin da akwai wata cuta a zuciyarsa, duk sanda aka faɗi wani abu sai ya ce da shi ake yi. Kamar yadda Bahaushe ke cewa mai kaza aljihu baya jimirin as. Ya amuru bil ma'ruf, kullum ƙoƙari yake yau mutane umarni da kyakkyawa, wa ya'tihi, kuma ya aikata. E shi ba dan kaulin ne bila amalin ba. E ku yi sadaka, shi kuma ya noki. Allah ya tuba, malamai na sadaka kuwa? A ai ni malami ne, ka ji ka da ni cewa ne malamai na sadaka kuwa?
Sadakan ilimi.
Sadakan ilimi. To amma na kan ga a kira mutane ko ba da fi sabilillahi, sai malam ya noke fuska, kuma shi fa zai tashi zazzare muku ido a masallaci, ya koro muku aljanna, ya koro muku fallan sadaka, kuma shi sai koma ya zauna. A ya kamata in ka ce a yi, to ka fara shigewa kai ma aka kana yi. Haka annabi ya zauna da sahabbansa. In dai zai yi umarni, to shine awwal a gaba wanda za a yi koyi da shi. Ina fata kun fahimta. Wa yana anil munkar wa yabta'idu an, kuma yana hana mutane aikata munkari, kuma yafi kowa nisantan abu. Wala ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im. Lawmata la'im, zargin mai zargi, zagin mai zagi, cin mutuncin mai cin mutunci, la ta'khudhuhu fillah. In dai akan Allah ne, bai damunsa, bai damunsa. Kama kanat majalisuhu da'iman amiratan bid-dars wal mudhakara wa tahsil al-ilm. Kamar yadda kullum majalisin malam Hafiz a koyaushe amira, rayayya ce, ana rayar da ita bid-darsi, da darussa, wal mudhakara, da nazari, wa tahsil al-ilm, da samun ilimi. La yumallu hadithuhu, ba a kosawa da zancensa. Wala yas'amu jalisuhu, wanda ya zauna da shi baya gajiya, ya ji ya kure, kai ni Allah Allah nake in tashi. To kenan kaga kullum malami ya kamata ya zama uba, ya kamata ya zama abun koyi. Amma malami ka zauna da shi da maganan mukami, sai maganan siyasa, sai maganan 'yan kasuwa, sai maganan gwamnati, sai maganan makwabta, sai maganan mata. A wannan shedan ne ya kamata ka nisance shi, in baka ba zai sa ma zuciyarka cuta wallahi. Saboda zama da shu'umi, wannan shu'umcin nashi yakan harbe ka. Haka in kana zama da mutanen kirki yau da gobe, Wallahi sai ka juya ka zama, sai ka zama kana ɗabi'antuwa da ɗabi'arsu. Yanzu ka zauna a gurin da aka saba a shari'a, tun ana faɗa yana dukan kunnen ka, kana ka subhanallah, wannan ya za ka yi kaza. Gobe ka zauna ya sake mulmulota, sai zuciyarka ta fara sabo da shi, kunnen ka saboda yana ji. So in an faɗa baka damuwa, in an faɗa baka kyama, ana nan watan wata rana kai ma sai a ji ka mulmulo irin wanda ake mulmulawa. Wa kana jullu awqatihi mulaziman li tilawati alquran. Allah, jullu awqatihi, ya kasance mafi yawancin lokacinsa mulaziman li tilawati alquran, mai lazimtan karatun alqur'ani. Shi sai kuwa masu albarka, in kana son albarka a rayuwa, kai ƙoƙari ka dinga karatun alqur'ani. Kai sallan asubahi, dan ɗauko qur'aninka, karanta koda shafi ɗaya, koda sura ɗaya, koda izifi ɗaya, koda izifi biyu. Kai makanka wani tsari, ka roƙi Allah alkhairin duniya da lahira. A fita aje kasuwa, a fita aje sana'a, sai ga Allah ya kare ka daga haɗuɗɗura da yawa, sai ga Allah ya buɗo maka ta hanyoyin da baka tsammani. Sannan wa mutala'atul kutubil ilmiya, sannan mutum ne mai yawan wato bincike a littattafai na ilimi, bil idafa ila tadris, bugu da ƙari kuma ga karantarwa, wa ta'alifi wal muzakara, sannan ga wallafe wallafe ga muzakara. Lam yazil shaykhu Hafiz mudiran li ma'had Samita al-ilmi. Malam Hafiz dai bai gushe yana shugabantan wannan makaranta da aka buɗe a Samita ba, hatta hajja, har ya je aikin haji a shekara ta 1377. Wa ba'da intihai min ada'il manasik, bayan an kammala aikin haji gaba ɗaya, labba nida'a rabbi, ya ansa kiran ubangijinsa, fi yawmis sabti, a ranar Asabar, athamin ashar, 18 ga wata, min shahri Dhulhijja, a shekaran Zulhijja, a watan Zulhijja a shekara ta 1377, bi Makkatal Mukarrama. Ya mutu, ya rasu a garin Makka, ala athari maradin, a gurbin wani rashin lafiya a bihi da ya kama shi, wa huwa fi ray'ani shababi, yana tsaka da ƙuruciyarsa. Ina ruwan mutuwa. In kana umru ani a wannan lokacin shekarunsa gaba ɗaya 35 sana, bai wuce ɗan shekara 33 ba, 35, wa hawa thalatha ashurin, da kwatankwacin shekara 35 da 'yan watanni da ba su wuce 3 ba. Wa dufina bi Makkatal Mukarrama, a nan garin Maka aka binne shi. Rahimahullah, Allah ya yi masa rahama, wa adkhalahu fasiha jannatihi, ya shigar da shi farfajiyar aljanna sa mai faɗi. Amin. Mulakhas lima katabahu waladuhu Ahmad bin Hafiz Hakami. Wannan ɗansa shi ya rubuta takaitaccen tarihin babansa wanda muka karanta. Akwai littattafansa wanda in Allah ya ba mu lokaci za mu karanta. Babu ana ku duka gama juye-juyen takardanka ba za ka gani ba. Shine na farko da yake gaban mu, A'lamus Sunna al-Manthura li Itiqadi at-Ta'ifa an-Najiya. Sannan yana da littafi mai suna As-Subulus Sawiyya li Fiqh Sunan al-Marwiyya. Sannan yana da littafi Al-Manzumatul Mimiyya fil Wasaya wa Adab al-Ilmiyya. Sannan yana da Al-Jawhara al-Farida fi Tahqiqi al-Aqida. Sannan yana da Daliya, Daliyatul Hakami, zaka ji ana kiranta Daliyatul Hakami. Sannan yana da Dalilu Arbabil Falah li Tahqiqi fil Istilah. Sannan yana da Risala Al'amru bil Ma'ruf wa Nahyu anil Munkar. Sannan yana da Risalatun Nuril Fa'id min Shamsil Wahyi fi Ilmi al Fara'id, wannan akan raban gado ya rubuta littafin. Sannan na tare yana da Al-Lu'lu'ul Maknun fi Ahwali al-Asanid wal Matan, wannan magana ne na mustalahul hadith da kanikancin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na 10 yana da Miftahu Daris Salam bi Tahqiqi Shahadatul Islam. Sannan na 11 yana da Nasihatul Ikhwan fi Ta'atil Qati Wat-tabghi wad-dukhan, wato yayi ne akan yan ƙwaya. Wato duniya fa ta daɗe fa akwai lalatattu a cikinta. Yawa akwai wani ganye, ai kaga ai ko sigari da ake sha ba ganye ba ne ake durawa a sa mai wannan takarda a nan nade shi, suna kiran shi tabagh, wanda akwai nicotine, wanda bincike ya nuna a tsarin duniya a duk minti 6 na duniya ana samun mutum shida, mutum biyar waɗanda suke mutuwa a dalilin sigari. A shekara ana samun aƙalla mutum miliyan 5 kullum, miliyan 5. To ya rubutu mai kyau a kai. Sannan na 12 yana da Nailu as-Saul min tarihil umami wa siratir rasul. Sannan yana da Hamziyatu al-Islah. Sannan yana da Wasilatu al-Husul ila muhimmatil usul. Sai Ha'iyatu al-Hakami. So wannan shine a takaicen takaicewa tarihin malam, Allah ya gafarta masa. To sai ku buɗe littafi, in kuma kun gaje in tashi, dan kun san ku yan gata ne, kamar yadda Alhaji Sani ya faɗa ran nan, a niƙa, a nemo, a gyara, a niƙa, wani ma sai an sa mishi a baki. Haɗewan ma da dama wallahi haɗe masa za a yi, amma a bakinsa. Ɗaliban zamani. Lokaci yayi?
Minti 5 rage. Wani ce ɗauko littafi.
Ai muƙaddima ce, kaka damu, muƙaddima ce, muƙaddimar farko kawai za mu karɓa ta da yawa. Wannan ba sai mun fassara ba. Muqaddimatul muhaqqiq, wanda ya tahqiqin littafin wannan muqaddimar sa ne ya ce: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wannan ita ake kira da khutbatul haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanda zai yi huɗuba, da sanda zai gabatar da wani jawabi ko a taro, abin da yake budewa kenan. Shi yasa ka'idan taro ana buɗe shi ne da innal hamdalillah, a rufe taro ko majalisi da subhanakallahumma bihamdika. Yawa, amma wannan tofa-tofan miyan ko kuka kawo kayan ku wanda aka gado a wurin malamai waɗanda ba su san kan garin ba. Allah ka nuna mana daidai. Wa ba'd, malam mai tahqiqi ya ce fa innal aqida, lalle aqida, hiya al asasu alladhi yaqumu alayhi bunyanul umam. Aqidan nan da kuke gani ita ce ginshiki, ita ce harsashi wanda bunyanul umam, ginin al'umomi, yaqumu alai, wallahi akan sai yake tsayuwa. Duk al'ummar da ba ta da aƙida, duk al'ummar da aƙida bai girku akan ta ba, kar ka taɓa tunanin samun wani abin kirki a tattare da ita. Shi yasa inda aƙida ya girku, duk wasu jami'an tsaro da ake bazawa da an samu sassaucin barna, wallahi da an samu sassaucin barna. To amma tunda waɗanda Allah ya ba su amanan jagoranci ba wannan suke kallo ba, sai Allah ya jarabce su. Bayan 'yan sanda, bayan civil defense, bayan jami'an tsaron farin kaya, bayan custom, bayan wane ne, sai kuma ƙato da gora, ko da wata rana ma za a yi ƙato da ciki, ko ba haka ba ne? Haka za a yi ta yi, kuma ɓarnan kuma kullun ƙaruwa ake. To lallai aƙida shine asasin ginshiki na ginuwan dukkan al'umma da take neman cin nasara a duniya. Fasalahu kulli umma Wa ruqiyha marbutun bi salamati aqidatiha. Malin ya ce gyaruwan kowace al'umma, wa ruqiyha, inda kuke cewa ruqiyya ko ruqiyya, malam mai ruqiyya, malam mai hawa sama, ruqya, an gane ko? Ruqya, ruqa jam'in sa kenan, plural. Ruqyatu guda ɗaya, ruqiyya shine hawa, tashi, hauhawa. To gyaruwan kowace al'umma da ɗaukakar ta marbutun, abu ne da aka ɗaure shi, aka rataya shi, bi salamati aqidatiha, da kuɓutar aqidarta, wa salamati afkariha, da kubutan tunaninta. Duk mutumin da ya san Allah haƙiƙanin sani, wallahi ina gaya maka, ba zai zama azalimi ba, ba zai zama mai cin riba ba, ba zai zama mahasadi ba, ba zai zama barawo ba, ba zai zama mazinaci ba, ba zai zama ɗan shaye-shaye ba, ba zai zama mabarnaci ba. Saboda me? Zuciya in ta zamanto gyararriya, imani ya girku a cikinta, to ɗan adam dama mai kuskure ne. To za ga duk kurakurai ne da za a iya gyara su, ko da an yi wa'azi an faɗakar, ko kuma makuwa ko mantuwa ko zamiya ta shaidan, da an yi wa'azi an faɗakar an yi nasiha, shikenan sai ga mutum ya ɗau seti. Ina fata kun fahimta. Wa min thamma ja'at risalatul anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Da kafanan ne fa manzancin annabawa suka zo, tunadi bi islahil aqida, suna kiran mutane zuwa ga gyara aqidar su. Fa kullu rasulin yaqumu liqaumihi awwala ma yad'uhum. Duk wani manzo da ka sani, duk wani annabi da ka sani, Allah ya tura shi zuwa ga wasu mutane, farkon abin da yake kiran mutanensa shine u'budullah ma lakum min ilahin ghairu. Ku bautata wa Allah, ba ku da wani abin bauta ba shi ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma mun tashi manzo a cikinta, mun aika mata, kuma abin da manzon ke cewa da su, ani abudullah, ku bautawa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci dagutai. Malin mai taƙiƙi ce wa zalika li anna Allah subhana khalaqa al-khalqa li ibadati wahdahu la sharika la. Domin dalilin da yasa Allah ya halicci halittu gabaki ɗaya kaf shine dan su bautata masa shi kaɗansa, kada su shirkanta shi da kowa. Dalilin duniya kenan, ba a yi duniya dan manzo ba. Yawa ya kai ɗan bid'a, yawa ya kai jahilin Ahlus sunna da ka ɗauko irin wannan fikira mummuna kana ƙaryata Ƙur'ani baka sani ba. Sai aka maka wani rubabban hadisi, maudu'in hadisi, ba kai ba gindi, wai wai annabi ya ce wai ba din shi wanda ba a duniya ba. Ƙarya kake, annabi bai faɗi wannan magana ba. Yawa in za ka je ka nemi rariyan da ake tace ilimi, ake gane karatu, ka je ka gane. Amma dalilin yin duniya, Allah ya duniya ne dan a tsaye da la ilaha illallah. Shi yasa tun daga farkon manzo har zuwa ƙarshe a saƙon kenan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ga doka, ga kaza, ga kaza. Shi yasa ba a umarni a yi sallah, a yi azumi, sai idan wannan kalma ta tsaye a zuciyan bayi. Ina fata kun fahimta. Sannan wa min al-kutub allati laqatil qabul inda nas. Wannan littafi da yake gaban mu, ƴan uwa, yana daga cikin littattafai allati laqatil qabula, wanda suka gamu da karbuwa inda nasu, a wurin mutane, bi ikhtilafi ilmihim, duk da bambancin iliminsu na addini, wa tafawutihi, da kuma yadda suka tsere wa juna. Wato wannan littafi huwa kitab mi'ataini su'al wa jawab fil aqidati islamiyya, wato littafin da ya ƙunshi tambayoyi guda 200 da amsan su game da aqidar musulunci, li fadilati Sheikh, na babban malam Hafiz bin Ahmad Hakami rahimahullah. Malam ya ce to wa ishaman minni, ni kuma tawa gudunmawar da na bayar a wannan littafi, fi irshadil ikhwatil ahibba, na wato ba da shawara da jan hankalin ƴan uwa masoya, ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, Qumtu, ni kuma sai na tashi na tsayu, bi tahqiqi hadha alkitab, na in yi tahqiqan wannan littafi, allazi huwa baina aydikum, wanda gashi nan a gaban ku, a hannayenku. Wannan aiki da na yi, sa'ilan Allah azza wa jalla, ina mai roƙon Allah, an yanfa'ani wal muslimina bihi, Allah ya amfanar da ni da ne aikin da kuma musulmai gaba ɗaya. Wa sallallahu wa menene wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taqiq Abu Anas Salahuddin Mahmud As-Sa'id. Mahmud As-Sa'id shine wanda ya tahqiqi. So insha Allah ta'ala idan muka zo mako mai zuwa sai mu shiga ainihin wato bayanin da ya gabatar gaba ɗaya, sai mu shiga karatun Malam Hafiz bi iznihi ta'ala. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.